Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsatsubi kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya sarkin sarakai, ɗazu ne muka kama waɗannan bil'adaman a cikin gonarka ta bayan gari. Muna zargin su ma sun zo ne leƙen asiri ko neman ma'adanai, babu mamaki ma suna daga cikin al'ummar Skardas. Ko da jin haka sai sarauniyar bishiyoyi ta dubi su Jafar ta ƙare masu kallo cikin nutsuwa. Sannan ta buɗe baki cikin wata irin siririyar murya mai taushi, tamkar ta ƙaramar yarinya 'yar shekara 4. Ta ce, amma dai fadawan nan nawa kun cika shashashai. Shin makafi ne ku? Ba ku yi nazarin waɗannan mutanen ba sosai? Ai ko kaɗan ba su yi kama da irin waɗancan masu zuwa leƙen asiri ba ko neman ma'adanai, haka kuma ba su yi kama da irin al'ummar Skardas ba. Sarauniyar ta dubi su Jafar ta ce, ya ku waɗannan baƙi, ina son ku saki jikinku da mu, lallai ba za mu cutar da ku ba. Kuma ku matso nan kusa da ni. Nan take su Jafar suka ƙarasa gaban sarauniyar bishiyoyi suka zazzauna. Sarauniya ta sa aka kawo musu ruwan sha da 'ya'yan itatuwa masu zaƙi da daɗin ɗanɗano irin wanda ba su taɓa ci ba, sai ƙimtsa cikinsu. Bayan sun nutsu ne sarauniyar ta sake duban su ta ce, to, ina son yanzu ku bani labarin ku da yadda kuka zo nan. Ba tare da wata gaddama ba Jafar ya kwashe labarin su tun daga lokacin da suka ɗauko kundin tsatsuba a rijiyar gidan Riziyal shi da Elisa, kawo yanzu ya zayyane shi. Ko da ya gama haɗa labarin sai sarauniyar ta hau yi musu tafi, su ma sauran bishiyoyin sai suka yi koyi da ita. Daga can kuma sai suka daina tafin. Ta ce, ya kai Jafar, haƙiƙa kai da abokan tafiyar ka kun cancanci yabo da jinjina, domin kun yi matuƙar ƙoƙari wajen kare kanku a bisa wahalar da kuka sha a cikin kundin tsatsuba, kuma kun cika jarumai. Mu ma yanzu za mu sanar da ku masifar da ke addaban mu a garin nan, kuma muna fatan za ku taimake mu mu kawo ƙarshen ta, domin idan ma ba ku taimaka mana ba in ta zo sai ta haɗa da ku. Mun sani cewa ku bil'adama kuna da basira da hikima fiye da kowace irin halitta, shi yasa muke son ku taimaka mana. Ku yi sani cewa a bayan kowane kwana 10 akwai wasu irin mutane masu kawuna irin na batoyi da kuma fuka-fukai irin na jemagu. Suna zuwa mana su yi ta feso mana wuta daga sama suna ƙone mu. Sai sun yi mana ɓarna mai yawa sannan suke tafiya. Babu irin hikimar da mu bi ba don mu harbo su ko kuma ko mu kama su, amma abu ya faskara domin komai ƙarfin makami baya iya huda jikinsu. Haka kuma jikin nasu na da matuƙar santsi baya ruƙuwa. Ko da jin wannan batu sai Mashirila ta ce, ai wannan matsalar taku mai sauƙi ce. Ni na san hanyar da za a ba a iya kama waɗannan halittu. Cikin zumuɗi sarauniyar bishiyoyi ta ce, yarinya maza ki sanar da mu wannan hanya domin yau saura kwana 3 waɗannan halittu su zo. Mashirila ta ce, kada ku damu, yanzu dai ku bar mu huta tukunna domin mun sha wahala mai yawa a duniyar sama Gilish. Nan da wani lokaci kaɗan zan sanar da ku hikimar da ke raina. Sai da su Jabir suka yi baccin sa'a 7 sannan suka farka. Farkawa suke da wuya aka sake kawo musu nau'in 'ya'yan itatuwa. Suka ci suka ƙoshi. Sannan Mashirila ta ce a je a samo wata ɗanyar jijiyar bishiya mai tarin yawa. Nan take wata ƙatuwar bishiya ta bugi ƙirji ta ce ita ta yadda a yanki ta jijiyar. Kawai sai ta fiddo da jijiyoyinta aka yi ta tsinka, sai da aka tara mai yawa. A sannan ne bishiyar ta faɗi ƙasa sumammiya, sai da aka yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Mashirila ta ce, waye gwanin iya saƙa a cikin ku? Wata mitsitsiyar bishiya ta ce ita ce. Mashirila ta ce mata, ina so ki ɗauki jijiyar nan ki saƙa mini raga mai ƙananan ƙofofi kuma mai girman gaske, kuma ki yi mata marƙai guda 3 guda 4 a ƙarshen bakunanta. Aƙalla ina son ki yi raga guda 1000. Mitsitsiyar bishiya ta ce an gama. Nan take ta zauna ta fara aiki. Ai kuwa cikin rabin sa'a ta kammala abin da aka umarce ta. Ko da ta gama sai Mashirila ta dubi sarauniyar bishiya ta ce, to kin ga waɗannan abubuwan da za mu yi amfani muna lullaɓe waɗannan halittu muna ɗaure su a jikin duwatsu. Ko sun feso wannan raga wuta ba za ta ƙone ba saboda danshin ruwan da ke jikinta. Ko da jin haka sai mamaki ya kama kowa a wajen. Sarauniyar bishiya ta ce, hakika wannan yarinyar kin cika mai basira, tabbas wannan hikima taki za ta yi aiki sosai. Kwana 3 na cika sai ga waɗannan halittu masu kan batoyi da fuka-fukan jemagu sun iso, sai shawagi suke a sararin samaniya suna feso wuta tana ƙone bishiyoyi. Nan da nan jejin ya hargitse gaba ɗaya, bishiyoyin suka yi ta guje-guje da iface-iface. Idan mutum na wajen ya ga yadda rayukan bishiyoyin ke salwanta, dole ne ya tausaya musu. A wannan lokaci su Jafar tare da wasu manyan bishiyoyi sun ɓuya a cikin wani kogon dutse ɗauke da waɗannan raga-raga guda 1000. Sai da suka bari halittun sun fara sakowa ƙasa-ƙasa, sannan suka yi fitar burgu suna lulluɓe su da ragar.
Sannan su ɗaure su a jikin duwatsu cikin zafin nama da sauri. Kafin a jima an kama halittun sama da guda 900, sauran kuwa duk sai suka tsere. Waɗanda aka kama ɗin sai suka kasa ceton kansu daga cikin ragar, suka yi ta ruri suna fesa wuta, amma a banza, don ba su samu damar kuɓuta ba. Ko daga nan abin da ya faru sai gaba ɗayan bishiyoyin garin suka rugo suka hau tsalle-tsalle da waƙe-waƙe don murna. Sarauniyar bishiyoyi ta zo gaban Mashirila ta tsaya ta ce, yanzu ya za mu yi da waɗannan halittun da muka kama? Mashirila ta ce, haka za ku bar su su yi ta zama a cikin ragan nan har yunwa da ƙishirwa su kashe su. Nan fa bishiyoyi suka yi ta godiya ga Mashirila da abokan tafiyarta. Bayan an natsu sai Jafar ya dubi sarauniya ya ce, yanzu ya za a yi mu fita daga wannan garin naku mu shiga wani? Ko da jin wannan tambaya sai sarauniyar bishiyoyi ta dubi wata basamudiyar bishiya ta ce, ya ke Kalbulada, na umarce ki da ki fitar da su daga birni na. Tana gama faɗin hakan sai ta zuro sai rassanta ta suri Jafar, Yalisa, Mashirila, Majalishi da Wurzan ta yi sama da su, sannan ta wangame bakinta ta jefa a ciki. Kawai sai su Jafar suka ga an watso su cikin duniyar su ta kundin Tsatsuba. Har yanzu shafi na 13 ne a buɗe, gaba ɗayansu suka dubi juna kamar waɗanda suka farka daga mafarki. Jafar ya ce, kai amma fa wannan shafin na 13 ya zo mana da alheri, domin ba mu sha wata wahala mai yawa a cikinsa ba. Yalisa ta ce, ƙwarai kuwa, ai sai ka buɗe mana shafin gaba, babu mamaki mun fita kenan daga cikin wahala. Ƙwarai kuwa, ai sai ka buɗe mana shafin gaba, babu mamaki mun fita kenan daga cikin wahala. Sarrafa Mashirila ta tara numfashinta ta ce, waye ya gaya miki cewar mun fita daga wahala? Ina tabbatar muku da cewa yanzu ne ma za mu fara shiga wahala. Duk wadda aka sha a baya sharar fage ce. Gulzum ya ce, kun ga ba hira za mu tsaya yi ba, aikin shekara 19 da wata 6 ne a gabanmu. Ku yi sauri ku buɗe mana shafin gaba ko mun rage wa kanmu tsawon lokaci. Cikin mamaki Jafar ya dubi Gulzum ya ce, ya aka yi kasancewa sai mun shafe wannan lokacin muna karanta kundin Tsatsuba? Gulzum ya ce, kai dai na ga alama da ƙiƙiyar ƙwaƙwalwa gare ka. Yanzu a share ka manta cewa an gaya mana shekara 20 za mu yi muna karanta littafin, kuma duka duka yanzu a cikin wata na 4 muke. Kafin Jafar ya ƙara cewa wani abu sai Elisa ta yunƙuro ta buɗe shafi na 14, inda suka yi arba da hoton wani kogon dutse, a samansa an yi rubutu kamar haka. Wannan kogo kogo ne na masifa da bala'i iri-iri. An ƙirƙire shi fiye da shekaru 10,000 baya. Mai karatu shigo cikinsa ka sha kallo. Ko da Elisa ta gama karanta wannan jawabi a fili sai iskar kundin Tsatsuba ta yi fitar burgu ta zuke su gaba ɗaya. Su biyar ɗin suka zama 'yan ƙanana mini-mini suka faɗa ciki. Kawai sai gani suka yi sun faɗo cikin wani jeji mai girman gaske. Babu komai a cikinsa face wani katafaren dutse mai ƙaton kogo. Ko ina ka duba a jejin iyakar ganin ka wannan dutse ne. Ba a iya ganin ƙarshensa. Lokaci guda su Jafar suka mimmiƙe tsaye suka yi nazarin dutsen sannan suka dubi junan. Elisa ta ce, yanzu menene abin yi? Abin yi kawai mu shiga cikin kogon nan tunda babu wata hanyar da za mu iya samu a jejin nan, ko ina dutse ne. Mashirila ce ta ba da wannan amsa. Gulzum, Jafar, Majalis suka amince da wannan shawara ta Mashirila. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka kunna kai cikin kogon. Wani abin mamaki shine ko da shigarsa cikin kogon mai duhu sai duhu ya yaye haske ya baibaye cikinsa. Ya zamana suna ganin komai, babu komai a cikin kogon face tsirarun duwatsu, ƙananan bishiyoyi da kuma gurɓatattun damomi. Haka dai su Jafar suka yi ta tafiya a cikin kogon ba tare da sun ga komai ba, kuma ba su ji motsin komai ba har tsawon sa'a 4. A wannan lokaci duk sun gaji ainun, Gulzum ne kaɗai bai gaji ba. Har Jafar da Yalisa kam har haɗa ƙafa suke suna rangaji a hanya tamkar waɗanda suka bugu da giya. Kwatsam sai suka yi kicibis da wata ƙatuwar rijiya wadda aka rufe ta da murfin ƙaton malmalallen ƙarfe mai nauyin tsiya. Dukkaninsu sai suka yi turis a gaban rijiyar. Jafar ya ce, me ya kamata mu yi da rijiyar nan? Majalis ta ce, kawai mu buɗe ta, ai dama duk muna jin ƙishirwa, sai kowa ya jiƙa maƙogwaronsa. Kai anya kuwa za a iya samun ruwa a cikin rijiyar nan? Ku duba fa ku gani bakinta a bushe yake ƙyamas, na ga alama ana ɗiban ruwa a cikinta. Elisa ta ce ta yi wannan jawabi. Ita kuma Mashirila sai ta daka mata harara ta ce, ke dai kin cika tsoro, to ki sani cewa har abada matsoraci baya zama gwani. Cikin fushi Elisa ta ce, ai sai ki matsoraciya ce tunda ke Wannan kuma aikin sarkin ƙarfi ne Gulzum, in ji Jafar.
To na ji ni matsoraciya ce tunda ke.
Gulzum ya rufe fuska duk da cewar an yabe shi. Nan take Gulzum ya sa hannu ɗaya da nufin ɗauke murfin rijiyar, amma sai ya kasa. Mamaki ya kama shi ya saka hannayensa biyu ta ƙarƙare iya ƙarfinsa ya ɗago murfin, amma sai ya kasa daga shi gaba ɗaya nan fa sai ya kasa ɗaga shi gaba ɗaya nan fa su Jafar suka cika da mamaki, domin ba su taɓa ganin aikin ƙarfin da ya gagari Gulzum ba sai yau, tun sa'ad da suka shigo cikin kundin Tsatsuba. Ko da ganin abin da ya faru sai Majalis ta ce, Gulzum gafara nan ka bani wuri tun da ka kasa buɗewa.
Gulzum ya ce, "To 'yar sarkin mayu, ai sai ki jarraba ƙarfin mai turki a nan magani." Majalis ta daka masa tsawa ta ce, "Kar ka sake kira na mayya, tunda dai ni ba mayya ba ce, kuma na baro maita a can mahallinta." Kawai sai majalis ta nuna murfin rijiyar nan da ɗan yatsanta guda. Take wata siririyar iska ta fito daga cikin ɗan yatsanta, ta ɗaga murfin rijiyar nan sama ta ajiye shi a gefe guda. Majalis ta dube su gaba ɗaya ta ce, "Ni kaɗai ce zan iya yin tsafi ya yi aiki a cikin ku, saboda na samu tsafi na ne a cikin duniyar kundin tsatsuba. Ko kuwa kun samo naku tsafin daga wata duniyar daban?" Majalis na gama rufe bakinta kenan sai wasu irin halittu suka yi fitar burgu daga cikin rijiyar nan, suna yin wata irin kara mara daɗin ji wacce ke iya kashe dodon kunne. Su dai waɗannan halittun ɗan ƙanana ne mini-mini, domin girman su ba zai wuce na fara ba, amma kuma su da aljanu gare su gaba ɗaya jikinsu. Hannaye ne masu zaɓa-zaɓan farata, adadinsu ya kai 1000, kuma gaba ɗayan suka fito waje daga cikin rijiyar nan. Ai kuwa nan take suka hau ya kusa jikin su Jafar. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi musu fata-fata. Kowa ka duba jini ke zuba a jikinsa, kuma jiri na ɗibar suna faɗuwa da miƙewa da ƙyar. Ko da majalis ta ga za su hallaka gaba ɗaya, sai ta yi tsafi suka zama hayaƙi. Hayaƙin ya shige cikin rijiyar nan, sannan murfin rijiyar ya taso daga inda yake rufe rijiyar, ya zama na halittun ba su samu damar bin su cikin rijiyar ba. Sai duk suka yanyame kan rijiyar suna ta yin wannan ƙarar tasu mara daɗin ji. Yayin da hayaƙi ya faɗa cikin rijiyar, sai ya rikide ya zama majalis Ralisa, Jafar, Gulzum da Mashrila. Cikin fushi Jafar ya dubi majalis ya ce, "Don me za ki shigo da mu cikin rijiyar nan? Ba kya tunanin za mu iya riskar abin da ya fi waɗancan halittun haɗari?" Majalis ta yi ƙwafa ta ce, "Kash, da na san za ka faɗa haka da na barka a can kai kaɗai. Shin baka taɓa jin an ce abin da ya koro ɓera ya shiga wuta ya fi wutar zafi ba? Ai da masifar da ka sani gwara wadda baka sani ba." A daidai wannan lokaci kuma hankalinsu gaba ɗaya ya koma kan inda suka tsinci kansu. Sai suka ga ashe a tsakiyar wani ƙaton gari ne, a cikinsa ga gidaje nan da kayayyaki irin na rayuwar mutane sosai, amma kuma ba su ga ko da mutum guda ɗaya ba a garin. Garin ya yi tsit, ko kukan gyare babu, al'amarin da ya matuƙar jefa su cikin mamaki kenan. Kawai sai suka ci gaba da tafiya, su shiga can su fita can, har tsawon sa'a 3, sannan suka iso ƙarshen garin inda ya iyaka da gaɓar teku. Kwance a bakin gaɓar tekun wasu gumaka ne bila adadin masu siffar ifritin aljani. A nan su Jafar suka tsaya suna kallon waɗannan gumaka cikin al'ajabi. Jafar ya ce, "Kai, amma fa abin al'ajabi baya ƙarewa. Wai shin to ina mutanen wannan birnin, kuma me suke yi da waɗannan gumakan?" "To wa kake tambaya? Ka san dai a cikin mu nan kaf babu mai iya baka amsa." Gulzum ne ya faɗa haka cikin ɗacin rai. Jafar ya fusata ya ce, "Wai kai mai na tare maka ne a rayuwarka kake tsangwama ta, ko kuma mun haɗa neman aure ne?" Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya bushe da dariya, har shi kansa Gulzum ɗin. Yalisa ta ce, "Haba Jafar, yanzu in banda daraja ta ina kai ina yin hamayya da Gulzum, ai ya fi ƙarfin ka ta ko ina." Majalis ta ce, "Kun ga ba hira za mu tsaya yi ba, gwara mu yi abin da zai fushe mu." Kawai sai ta nufi inda gumakan nan suke, da zuwa sai ta hau duba su tana tattaɓa su ko za ta ga wani abu. Da yake akwai raunuka a jikinta kuma har yanzu jini bai daina zuba ba, sai jinin jikin nata ya ɗiga akan ɗaya daga cikin gumakan. Faruwa hakan ke da wuya sai ruhi ya shiga jikinsa. Nan take ya miƙe tsaye ya yi kururuwa yana mai zazzago da harshen bakinsa wanda girmansa ya kai na ƙatuwar bishiya. Cikin firgici su Jafar suka juya da baya suka runtuma da gudu, suka bar Mazalish nan tsaye gaban ifiritin ta kasa gudu don tsananin razana, sai ihu take faman yi kawai. Ifiritin nan ya sake ta karkarewa ya wangame katon bakinsa yana mai ruri, ya rinka aman mutane daga cikin bakinsa sai da ya amayar da kusan mutum 1000, sannan hankalinsa ya dawo kan Mazalish wacce har yanzu tana nan tsaye a gabansa. Tana ihu cikin zafin nama ya kawo mata wafta don ya ɗauke ta, ita kuwa ta goce cikin zafin nama, sannan ta ruga da gudu ta nufi inda su Jafar suka yi. Ifiritin nan kuwa ya bi ta a guje suka kasa tsere. Idan ta yi gudu ta yi gudu sai ta ga ifiritin nan dab da ita yana yawo harshensa waje dan ya laso ta, kawai sai ta ƙwala ihu ta ƙara kaimin gudu. Haka dai ya ci gaba da bin ta har suka riske su Jafar. Ko da su Jafar suka waigo suka ga ƙaton ifiritin ya kusan cimma majalis, sai suka ƙara ƙaimin gudun su kawai sai wasu fuka-fukai guda biyu suka yi fitar buru fita suka fitar da kansu daga jikin ifiritin nan, ya tashi sama ya riski majalis ya laso ta da harshen sannan ya haɗiye ta. Daga nan ya bi su Jafar ɗaya bayan ɗaya take haɗiye su. A gaban kundin tsatsuba su Jafar suka tsinci kansu har yanzu jini na zuba a jikinsu sakamakon raunukan nan da 'yan mini-minin aljanu suka yi musu. Kuma shafi na 14 ne a buɗe jikin shafin kundin tsatsuba. Nan take su Jafar suka yanke jiki suka faɗi ƙasa kamar sumammu. Sai bayan sa'a guda sannan kowannensu ya dawo cikin hayyacinsa.
Elisa sai ta fara miƙewa zaune ta dubi kowa ta ce, "Tabɗi, amma fa wannan karan mun sha baƙar wuya." Masharila ta ji tsaki ta ce, Ai inda ma wahalar ce zalla babu tashin hankali, ai da da sauƙi.
Shi ko Jafar sai ya dubi Majalis ya ce, "Wai ke ina ƙarfin tsafin naki ya tafi? Me yasa baki cece mu ba daga sharrin wannan ifritin ba?" Majalis ta yi murmushi sannan ta ce, "Lallai yanzu na tabbatar da cewa kai yaro ne. Ai idan ka ji ana cewa ga ki gudu, to sa gudu ne bai zo ba." Jafar ya ce, "Wai ina ruwan fiffiluwa? Ai ban san cewa Gulzum na da gudu ba sai sa'ad da ifritin na ya biyo mu. Kafin na waiga bayana tuni Gulzum ya wuce gaba ɗaya. Duk girman nan nasa da nauyin jikinsa bai hana shi gudu ba, don sai ya zamo kamar soso a kan ruwa." Gaba ɗaya aka tuntsire da dariya. Shi ko Gulzum sai ya turɓune fuska ya ce a ransa, "Ina fatan daga ranar da za mu gama karanta kundin Tsatsuba sai na nuna yaron nan cewa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Tabbas rainin da ke tsakaninmu ya yi yawa." Kafin wani daga cikinsu ya ƙara cewa wani abu, kundin Tsatsuba ya buɗe kansa zuwa shashi na 15. Nan take suka yi arba da hoton wata alƙarya. A ƙasanta an yi rubutu kamar haka: "Wannan alƙarya alƙarya ce ta bala'i, an samar da ita kimanin shekaru 4000. Mai karatu shigo cikinta sha kallo." Siririyar muryar nan ce ta karanta wannan jawabi. Muryar na ɗaukewa iskar cikin kundin Tsatsuba ta sake zuƙe su Jafar gaba ɗayansu. Kawai sai tsintar kansu suka yi tsakiyar wani babban birni mai yawan cikowar mutane, maza da mata, yara da manya. Duk inda suka duba sai su ga kowa na ƙera kwale-kwale ɗan ƙarami daidai shigan mutum ɗaya. Duk inda suka wuce sai dai ka ga ana kallon su kawai, amma babu wanda zai kula su. Al'amarin da ya jefa su cikin mamaki kenan. Haka dai suka yi ta yawo a cikin garin har suka gaji, sannan suka samu wuri suka zauna don su huta. Jafar ya ce, "Kai, ku tsaya fa, an ce ruwa baya tsami banza. Ina ganin zai fi kyau mu ma kowannen mai ƙera nasu kwale-kwalen, domin an ce idan ka je gari ka ga kowa ya ɗaura jela a bayansa, kai ma ka ɗaura.
Domin babu mamaki akwai masifar da za ta zo, kuma in mutum ba shi da kwale-kwalen hallaka zai yi. Ba tare da wani gaddama ba suka miƙe tsaye gaba ɗaya don tafiya neman kayan aikin ƙera kwale-kwale. Kawai sai suka ga wani babban mutum ya tunkaro su yana sanye da hular sarauta a kansa. Mutane na biye da shi. Ko da zuwansa gare su sai ya ce, "Ya ku waɗannan baƙi, ku yi sani cewa kun kawo kanku mahallaka, domin akwai masifar da za ta zo mana nan da kwana 2, da mu da ku babu wanda zai tsira da rayuwarsa sai mai nisan kwana." Cikin mamaki Jafar ya dubi mutumin ya ce, "Wace irin masifa ce wannan take zuwa muku?" Mutumin ya yi gyaran murya ya ce, "Ni sunana Sarki Makana Labas, gaba ɗaya mutanen garin nan a ƙarƙashin mulki na suke. Muna da wata matsala guda ɗaya. Kimanin shekaru 4000 baya wani takadarin muridi ya taɓa zuwa mana. Ko da zuwansa sai ya kama gaba ɗayan mazajen garin nan ya ɗaure su tamau da sarƙoƙi. Su kuwa matayenmu ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya yi lalata da kowace. Da ya gama wannan ɓarna sai ya ɓace, aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Bayan tafiyarsa ne matayenmu suka yi ta kuka da baƙin ciki. Da ƙyar suka samu suka kwakwance mu daga ɗaurin sarƙar da muka sha. Haka dai muka rungumi ƙaddara muka ci gaba da rayuwa har tsawon wata 9. Ba mu ƙara ganin wannan maridi ba. Ko da wata taran ta cika, sai gaba ɗayan matayenmu suka kama zubar da jini tamkar annobar amai da gudawa. Wannan jini ya rinƙa yawo a cikin gari ya malale ko ina. Kai ka ce teku ce ta ɓalle. Ba zato ba tsammani kuma sai jinin ya rinƙa rikiɗa yana zama tsutsotsi masu girman gaske waɗanda ka iya haɗiye mutum. Nan fa tsutsotsin nan suka hau yagan naman jikin mutane, aka yi ta guje-guje da iface-iface. A wannan rana babu waɗanda suka tsira face waɗanda suka faɗa cikin teku. A cikin tekun ma wasu da yawa sun mutu saboda haɗuwa da muggan halittun ruwa. Waɗannan tsutsotsi ba su iya shiga cikin teku. Daga sannan wannan musiba ta ci gaba da wakana bayan kowane kwana 40. Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga muna ta ƙera kwale-kwale. Ba don komai ba ne sai don mu shiga cikin teku a kansa don neman tsira da rayuwarmu. Ya ku waɗannan baƙi, gashi yanzu kun zo a rashin sa'a, domin yau saura kwana 2 rak wannan masifa ta zo. Yayin da Sarki Makana Labas ya zo nan a zancensa, sai hankalin su Jafar ya ɗugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi. Yalisa sai ta ce, "Ya kai wannan sarki, yanzu wani irin taimako za ka yi mana?" Makana Labas ya ce, "Babu abin da zan yi muku face na baiwa kowannen kyautar kwale-kwale. Da zarar kun ga wannan masifa ta zo sai ku ruga zuwa cikin teku. Idan kuna da nisan kwana sai ku rayu, idan kuwa ba ku da shi cikin tekun za ku hallaka." Yana gama faɗin hakan ne sai aka kai su Jafar masauki, aka ba su abinci da abin sha, kuma aka sa musu magani a jikin raunukan da ke jikinsu. Kwana 2 na cika wannan annoba ta wakana, wato matayen garin suka kama zubar da jini. Jinin ya rinƙa malala yana yawo a cikin garin, ya game ko ina, sai dai kaga mutane na ta guje-guje akan jinin, kowa na ƙoƙarin zuwa bakin teku. A wannan rana har su Jafar ake wannan gudu don ceton rai, sai da ya rage saura
Kiris gaba ɗayan mutanen su riske bakin tekun, sannan tsutsotsin suka rinka ƙurewa mutane gudu suna kama su, suna yagan naman jikinsu, suna ci, kai ka ce karnuka ne ke walima da naman ɓeraye. Lokacin da su Jafar suke ƙoƙarin isa bakin tekun, wata tsutsa guda ɗaya ta tuso su a gaba tana neman ƙure musu gudu. Gulzum ne akan gaba kowa sai Gulzum ne a gaban kowa, sai Jafar ne ya zamo na ƙarshe. Sai da ya zama na tsakanin Jafar da wannan dutse da wannan tsutsa bai wuce tazarar taku 2 ba. Duk inda ya ɗauke ƙafarsa sai kaga ƙafar ta a wajen ta cika ƙasa, take wurin zai yi rami zurur kamar an haƙa rijiya. Sa'ad da Jafar ya ga tsutsan ta kusa cin masa, sai ya rinka ihu yana kiran sunan Gulzum yana roƙonsa da ya kawo masa ɗauki. Duk da cewa Gulzum na cikin tashin hankali, sai da dariyar mugunta ta ƙwace masa. Shegen yaro, sai yau ka san ina da amfani, to ai ni ba wawa ba ne balle na koma da baya ƙoƙarin ceton ka ai bi babu. Da yake Lusa na kan kafaɗar Gulzum ne, sai ta ji abin da ya faɗa, nan take ta daka Gulzum tsawa ta ce, maza ka juya da baya ka ceto rayuwar masoyina Jafar. In kuwa ka ƙi, na rantse da darajar mahaifina, duk sa'ad da muka koma duniyar mu sai na yi maka hukunci mai zafi. Ko da jin wannan batu sai Gulzum ya fashe da kuka domin tsananin takaici. Domin babu abin da ya tsana a rayuwarsa sama da Jafar, gashi kuma yanzu an tilasta shi kan ya juyo ya ceto rayuwarsa, wanda yin hakan na iya jefa tasa rayuwa cikin ƙila waƙala. Bisa dole Gulzum ya juya da baya cikin tsananin gudu har ya riski Jafar. Ya sure shi ya aza bisa kafaɗarsa kusa da Yalisa, sannan ya juya cikin zafin nama ɗan ya ci gaba da gudu. Kafin ya juya tuni tsutsan nan ta kawo sara, kawai sai ta zabtare wani ƙaton nama a diga-digin Gulzum. Gulzum ya kwala ihu cikin tsananin juriya da jarumta yadda ɗan mannewa da gudu, jini na zuba sharaf daga diga-digin nasa. Amma bai fasa gudun ba har suka isa bakin teku. Kowa ya shiga kwale-kwalensa suka miƙa cikin ruwa. Shigar su cikin tekun ke da wuya, wata irin ƙatuwar macijiya mai tsananin tsawo kuma mai kawuna bakwai ta taso sama daga cikin ruwa. Ta rinka bugun mutane tana farfasa kwale-kwalensu. Kafin wani lokaci ta zama sanadiyyar gawarwaki a kan ruwa. Lokaci guda ta wangame bakinta ta haɗiye su Jafar su duka biyar ɗin, har ma da kwale-kwalensu gaba ɗaya. Sai Jafar su Jafar sai dai sai gani suka yi an jefo su cikin tasu duniyar tare da kwale-kwalensu sun faɗo gaban kundin tsatsuba. Diga digin Gulzum akwai wannan ƙaton rauni kuma jini na zuba, Gulzum bai daina zuba ba. Ko da raɗaɗi da zugi ya ishi Gulzum sai ransa ya ɓaci ya ce, ai kuwa tun da na shiga wannan hali a dalilin ceto rayuwar wannan yaron ban ga amfanin hutunmu ba. Gwara mu ci gaba da shan wahala, kowa jikinsa ya gaya masa. Kafin wani ya ce wani abu tuni Gulzum ya yi daka tsalle ya buɗe shafin kundin tsatsuba na 16. Take suka yi harba da hoton wata guguwa, a samanta an yi rubutu kamar haka. Wannan guguwa guguwa ce ta masifa da bala'i, an halicce ta kimanin shekaru 6,000 baya. Mai karatu shigo ciki ka sha kallo. Gulzum na gama karanta wannan jawabi a fili sai iskar kundin tsatsuba ta yi fitar burgu ta zuƙe su gaba ɗaya. Suka zama 'yan mini-mini suka faɗa cikin kundin tsatsuba. Yaya ƙarshen hikayar jarumi Najmir da Gimbiya Lizayya za ta kasance? Shin jarumi Ubairu zai iya sake ƙwato Gimbiya Sima daga hannun Sarki Lu'umanu? Ina labarin Boka Shamara wanda har yanzu bai fito daga halwar tsafinsa ba ta zama matsatsibi? Shin yaushe ne za a gama aikin rubuta sabon kundin tsatsuba? Shin su Bokanya Samaratu za su samu nasarar samo abubuwan da suka nema don yin galaba akan Shamaru? Wace irin masifa su Jafar za su gani a cikin wannan guguwa? Marubucin ya ce mu haɗu a cikin Matsatsabi littafi na biyu don jin ci gaban labarin. To alhamdulillah, a nan Matsatsabi na ɗaya ya zo ƙarshe, sai mun haɗu a littafi na biyu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.